Yunwa, na ƙunci da al'umma suke ciki. Mu a wajen tuni mun yi ƙoƙari mu ɗau wasu matakai wanda ya suka kamata domin rage wa al'umma waɗannan wahalhalu na talauci da yunwa da ake fama. Sati da ya wuce mun yi ƙoƙari mun gayyato dukkan manya-manya da matsakaita da ƙananan 'yan kasuwa taro a wannan guri. Kuma mun tattauna abubuwa da yawa na taimakon al'umma. Haka mun gayyato manya-manyan 'yan kasuwa waɗanda aka san su a Najeriya da duniya baki ɗaya. Mun gayyato Alhaji Aliko Dangote, shi ma mun tattauna da shi. Mun ziyarci Alhaji Aminu Ɗantata, shi ma mun tattauna da shi. Kuma dukkaninsu sun yi alkawari in Allah ya yarda za su ba da gagarumar gudunmawa ta yadda za a rage wannan yunwa da talauci a wannan jiha tamu. A kuma mun yi niyya in Allah ya yarda za mu gayyato shi ma babban ɗan kasuwa na Alhaji Abdulsamad Isiyaka Rabiu, domin shi ma ya zo ya gaya mana irin gudunmawar da zai bayar ta yadda al'umma za su sami sauƙi. Banda wannan, mun rubuta wasiƙa babba ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Muna roƙon gwamnatin tarayya ta shigo wannan al'amari domin da samar da kayan abinci da sauran abubuwa wanda za su taimaki al'ummar jihar Kano, kuma waɗanda in Allah ya yarda mun samu za mu yi tsari mai kyau domin a tabbatar da cewa talakawa sun same su. Mu mun sake yin shawara na cewa dole ne mu ci gaba da samar da kayayyakin masarufi da za su taimaki al'umma. A wannan gaba nake sanar da al'umma cewa mun sa babban kwamiti a ƙarƙashin sakataren gwamnatin jiha da kuma sakatare wanda zai lura da wannan kwamiti, wanda shine kwamishinan noma, wanda in Allah ya yarda wannan kwamiti zai fito mana da tsari mai kyau ta yadda za a samu a siyo kayan abinci a ci gaba da raba su ga al'umma, musamman ma ga azumin watan Ramadan ya zo. Ina so in yi amfani da wannan dama na ƙara tunasar da kwamishinoni cewa lokacin da aka rantsar da ku, kun yi alƙawarurruka kala-kala. Cikin alƙawarurruka da kuka yi, za ku yi aiki tsakaninku da Allah, za ku jajirce, za ku tabbatar da cewa kuma kun ba da gudunmawa da haɗin kai da kuma nuna biyayya ga gwamnati. A wannan lokaci mun ba da wa'adi na wata 6 domin kowane kwamishina ya je ya rubuto mana irin abubuwan da ya san ya yi na ci gaban al'umma. Kuma mun yi tsari na wani jadawali wanda muka ce za mu bayar domin aje a ciki. Yau wata 8 kenan, mun ƙara watanni 2 kenan a kai. Saboda haka muna kira ga sakataren gwamnati ya raba wannan takardu ga kwamishinoni domin a cike su a kawo mana ta yadda za mu cika alkawarin da muka yi na cewa wata shida shida.